Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke cikin littafin Wata Ƙaddarar. Yanzu kwa za mu ci gaba. Bayan tafiyar Hamid, ba ƙaramin tsaya masa maganganunsa suka yi a rai ba. Maryam ce ta shigo ɗakin, sai faman yauƙi take ita a dole 'yar soyayya. Ɗauke kai Ahmad ya yi daga barin kallonta, ya dafe kansa da hannayensa biyu saboda wani irin ciwo da kan nasa ke yi masa 'yan kwanakin nan. Zama ta yi daga gefensa tana kallonsa ta ce, "Ya Ahmad, ya dai na ganka wani iri kamar ba a kai ba?" Murmushin ƙarfin hali ya sakar mata sannan ya ce, "I'm fine, karki wani damu da ni." Yana kaiwa nan ya miƙe ya bar ta nan zaune, ya shiga bedroom ɗinsa yana jin wani irin abu na bin jinin jikinsa. Sakin baki Maryama ta yi tana kallonsa har ya shige ɗakin, sannan ta miƙe ta fice daga ɗakin zuwa sashin hajiyar su Ahmad. Da Gwaggo suka ci karo tana ƙoƙarin shiga falon Abba, amma Maryamu ta kamar bata ganta ba, ta yi gaba abinta. Taɓa baki Gwaggo ta yi sannan ta shige falon. A zaune ta samu Hajiya ta sa Abba a gaba sai bala'i take yi, ganin Gwaggo ya sa ta shiru tana hura hanci. Kallon tsab Gwaggo ta yi mata sannan ta ce, "Idan kin gama ai sai ki fita ki bamu guri, zan gana da ɗan uwana ko?" Yi ta yi kamar bata ji abin da Gwaggon ta ce ba har sai da ta sake maimaita mata sannan ta tashi ta fice. Haɗe rai ta yi sannan ta kalli Abba ta ce, "Dama magana nake so mu yi da kai akan hukuncin da ka kasa yankewa bisa ƙa'ida akan Amira da kuma Ahmadu. Domin kuwa Jamila ta gaya mun komai kan cewar Ahmadu shine ummul aba'isin dukkan abin da ya faru da Amira. Don haka na zo in baka shawara kan cewar lallai ya kamata mu tara mitin ɗin gaggawa don mu gyara matsalar da ke shirin kunno mana kai a cikin zuriyarmu. Wallahi amma ina jiye maka tsoron abin da zai je ya zo a sanadin wannan shaidaniyar matar taka Hajiya Salamatu da take ƙoƙarin kawo mana. Na tabbata da uban Amira yana raye, Hajiya Salamatu bata isa ta yi abin da take yi ba. Ka duba fa ka gani, tunda Amira ta kwanta jinya kaf 'ya'yanka babu wanda ya taɓa kiran waya da sunan ya tambayi ya jikinta har Allah ya bata lafiya muka dawo da ita. Muhammad ne kawai da ƙannansa suke kira su ji ya jikin nata ya kuma ake ciki. Kai a ganinka wannan hanyar tsira ce ka biyo da kai da iyalanka?" Shiru Abba yana kallonta har ta kai ƙarshen maganar sannan ya ce, "Baturiya, naji za a gyara, amma maganar a haɗa wani mitin duk bai taso ba. Tunda shi Ahmadin ya ce shari ta yi masa, shi bai taɓa cewa yana son ta ba, to maganar wani mitin kuma za a yi tun daga baki ɗayan mu ba yara ba ne." Murmushin takaici Gwaggwa ta yi sannan ta ce, "To na ji abin da ka ce Hamasu Fiyano, amma ina so ka sani kuma ka rubuta ka ajiye, wallahi duk abin da ya taso a gaba babu ruwana. Kuma kar ka neme ni a lokacin da nadama marar amfani ta zo wa ɗanka da kuma kai da matarka." Tana kaiwa nan ta fice daga falon ranta a ɓace. A ranar ta haɗa kayanta ta ce ita tafiya za ta yi yau ba sai gobe ba. Direban Amira Abu Sadiq ya sa ya ɗauke ta ya mai da ita Jikamshi. Sosai Abu Sadiq ya yaba da kyautar sarƙar da Hamid ya bawa Amira, don haka ya kira shi don ya yi masa godiya. Haɗe rai Hamid ɗin ya yi sannan ya ce, "Ai ni ma ƙanwata ce, don na yi mata kyauta bai kamata ka yi min godiya ba," ya faɗa tare da kashe wayar ba tare da ya bashi zarafin magana ba. Al'amarin Amira da Dr. Kazim kuwa sosai ta saki jiki da shi duk da irin fargabar da take ciki akan ranar da Kazim ɗin zai fahimci ita ɗin ba budurwa ba ce ba. Sosai yake nuna mata so har maganar ta kai gaban manya, iyayensa suka zo har Kano don su nema masa aurenta, kuma Abba ya amince da hakan. Asalin Kazim ɗan jihar Kaduna ne a unguwar Malali, suna zaune ne da iyayensa sai kuma ƙaramar ƙanwarsa Su'adatu wadda ba za ta wuce sa ga Amiran ba. Aiki ne ya kai shi Abuja, inda ƙwarewar tasa a aikin likitanci ne ta sa ya samu aiki a babban asibitin sojojin wanda kaf Najeriya ake ji da shi. Bai taɓa jin yana son ya yi aure nan kusa ba. Sai da Allah ya haɗa shi da Amira, wani irin so yake mata mai wahalar fassarawa, shi yasa har yake iya jure wasu abubuwan daga gare ta na rashin nuna kulawarta a gare shi. Duk wani masoyi na ƙwarai dole ne ya taya ta murna da samun nagartaccen namiji irin Kazim.
Tunda Hajiya ta ƙyalla ido ta ga irin manyan motocin alfarman da iyayen Kazim suka zo da su gidan, sai ta tada hankalinta. Ba shiri suka ɗauki niyyar tafiya Zaria ita da Umma. Suna barin gidan suka ɗauki hanyar Ibadan a madadin su tafi Zariyan gurin bokansu. Cikin ikon Allah kuwa suka isa gurin bokan lafiya. Tun kafin Umma da Hajiya su zayyana masa buƙatar su, ya dakatar da su saboda ya daɗe da sanin abin da ya kawo su ɗin. Wata babbar ƙwarya ya daka da sandar hannunsa, take iyayen Kazim suka bayyana a falon Abba a zaune. Kab abin da ya faru ya bayyana a gabansu suka gani, sannan ya kwashe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Zan lalata auren kamar yadda kuke fata, sai dai fa na hango muku wata babbar masifa da ke shirin afkuwa a kan lamarin yarinyar da kuke shirin lalatawa aure. Haka kuma idan masifar ta zo, ku nan sai kun fi kowa shiga bala'i, musamman maki," ya faɗa yana nuna Hajiya. Shiru Hajiya ta yi a ranta tana juya maganar da bokan ya gaya mata, inda wani ɓangare na zuciyarta ya fara ayyana mata cewar, "Salamatu, kar fa ki biye wa son zuciya akan sai kin lalata wa 'yar mutane rayuwa ta hanyar lalata maganar aurenta." Carab ta tsinkayi muryar Umma tana cewa, "Boka, mun ji kuma mun amince da maganar ka, ranka ya daɗe. Mu dai damuwar mu kawai shine a lalata maganar auren kawai, yaron ya daina zuwa ga baki ɗaya, a rasa dalilin daina zuwan nasa." Dariya ya balle da ita, sannan ya buɗe tafukan hannunsa, nan take wata baƙar tattabara ta bayyana a saman tafin hannunsa tare da wani jan zane a gadon bayanta wanda ya fi kama da na launin jini, sannan ya takaita dariyar ya kalli tattabarar ya sake ta. Bayan ya saki tattabarar ne ya kalli su Umma ya ce, "Ku tafi gida ku zuba ido, za ku ga abin da kuke son gani fiye ma da hakan. Sai dai ina gargaɗin ku cewar idan bala'in ku ya tashi riskar ku, kan wadda ta yi tunanin dawo min nan da sunan neman mafita." Washe baki suka yi suna kallonsa, sannan suka yi godiya suka tashi suka nufo hanyar saukowa daga saman dutsen da bokan yake. Sai wajen ƙarfe 10 na dare sannan suka dawo garin Kano duk a matuƙar gajiye. A babban falon Abba suka yi kacibus da Amira na ƙoƙarin fita daga falon. Washe mata baki Hajiya ta yi tare da tambayar ta ya gida. Sororo Amira ta yi saboda ganin bakon yanayin da Hajiyar ta zo da shi, tunda take da ita bata taɓa ganin fara'arta irin na yau ba. Don haka ta raba ta gefensu ta wuce zuwa ɓangaren su. Zuciyarta a cike da mamakin sauyin da ta gani a fuskar Hajiya. Bangaren Dr. Kazim kuwa sosai shaƙuwa mai ƙarfi ta ƙara shiga tsakaninsu da Mira, wadda har wasu lokutan takan yi mamakin kanta. Sai dai abu ɗaya ne yake damunta, shine ta ina za ta fara sanar da Dr. Kazim cewa ita ba budurwa ba ce. Kullum da wannan tunanin take kwana take tashi. Suhana har gida ta zo ta samu Amira akan batun fitar da ankon da za su yi na bikinta. Asmi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi Suhana, kamar kin shiga raina. Ni ma akan batun ankon na zo gidan nan. Amma kin ganta nan sai wani sunne mana kai take kamar wata ƙadangarwa." Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Tun da sanyin safiya suka nutsa kasuwar Kwari suka siyo wani ɗan uban lace maroon mai azabar kyau a matsayin ankon bikin Amira. Ba su suka bar kasuwar ba sai wajen ƙarfe 3n yamma. Tun kafin su iso cikin farfajiyar compound ɗin gidan, Asmi da Suhana suka yi kacibus da Sadiya da Surayya suna shirin tafiya. Ɗauke kai Asmi ta yi tana ƙoƙarin wucewa tamkar bata san su ba. Da sauri Surayya ta kalle ta ta ce, "Asmi, ya gida? Ai tun ɗazun muka shiga gurin Jamila, amma ta ce mana kun tafi kasuwa siyo ankon Amira. Kin ga dai har Amira ta gama jinyar ta ba mu samu zarafin zuwa duba ta ba." Tawa baki Asmi ta yi ta ce, "Eh wallahi, gashi nan duk da ba ku samu zuwa ba, amma zancen aurenta ya kawo ku gida. Ni bari mu shiga ciki, a gajiye muke wallahi, ba dan na gaji ba ma ai da na sauke ku a motata." Wasa-wasa sosai magana auren Amira da Kazim ke ƙara ƙarfi tamkar babu wani bita da ƙulle da ake shirya wa lamarin a bayan ƙasa. Wannan dalilin ya sa Hajiya duk ta bi ta tashi hankalinta, musamman da ta ga an kawo akwatunan auren Amiran har guda 12. Ranar jite kamar za ta yi hauka don bakin ciki. A daren ranar da aka karɓi laifanta, ba ƙaramin tashin hankali Hajiya da Umma suka shiga ba, inda wani ɓangare na gidan suke farin ciki da abin arzikin da ya samu Amira. Sohana da mominta kuwa su ma har dare suka kai sai wajen ƙarfe 8 sannan kaftin ya zo ya ɗauke su tare da yi wa su Anti Jamila Allah ya sanya alkhairi. Sati ɗaya suka sa har ranar bikin. Wannan al'amarin ba ƙaramin daɗi ya yi wa Anti Jamila da su Anti Hindu ba. Fati kuwa Babu wanda ya sako ta cikin lamarin karɓar lefen saboda munafuncinta. Gaba ɗaya ta sauya hali, ta koma zulwa jahaini, shi yasa su ma suka fita sabgarta. Anti Hindu da Anti Jamila ne kawai ke gudanar da komai, kuma cikin ikon Allah aka fita kunya a idon mutanen Kaduna masu kawo lefe. Bangaren Ahmad kuwa sosai yake fama da wani irin matsanancin ciwon kai wanda ya sa baki ɗaya ya fita daga hayyacinsa, tamkar ba Ahmad ɗan kwali sannan ba. Abinci ma baya iya ci na kirki, duk ya bi ya fara ramewa, ko gurin aiki ma baya iya zuwa. Gefe na zuciyarsa kuma ga wata irin matsananciyar ƙauna Amira da yake yi, sai dai ya san ai zuwa yanzu hutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Domin ko kuskuren da ya aikata kaɗai ya isa ya sa Amira ta tsane shi tsana ta har abada. Shin ya zai yi kenan da matsananciyar soyayyarta da take addaba zuciyarsa? A kwana tashi babu wuya a gurin Allah, haka kuma dukkan abin da aka sanya wa lokaci to fa sai ya zo. Yau ta kama Juma'a ne wadda ta yi daidai da ranar dinner ɗin Dr. Kazim da Amiransa, wanda za a yi dinner ɗin a The Avenue da ke cikin birnin na Kanon Dabo. Hajar Aisha, Suhana da Maryam Jika Gwaggo su ne suka maye gurbin ƙawayen, kasancewa ba ta da wasu ƙawaye sosai. Amarya Khadijatul Amira ta yi masifar kyau cikin wani ƙayataccen royal blue ɗin leshi mai yalwar stone a jiki. Sosai kayan suka karɓi jikinta kuma suka haska ta kasancewar ta black beauty. Ɓangaren Dr. Kazim shi ma ba ƙaramin kyau ya yi ba, inda ya shirya cikin wata shaiɗaniyar gizna shadda sky blue wadda ta yi masifar yi masa kyau kasancewarsa farin mutum kuma kyakkyawa. A wannan rana babu wanda bai yi kyau ba. Duk wani mai nasaba da amarya ko ango duk sun fita fes kuma sun yi kyau. Can na hango Suhana cikin riga da skirt na lace maroon, an yi mata doguwar riga wadda ta karɓe ta matuƙa, inda aka yi mata wani dogon tirin ta baya. Fuskarta kuwa ta ɗau kwalliya mai shegen kyau, haka ma ɓangaren Asmi da sa'anti Jamila. Ita ma ta yi kyau sosai ba kaɗan ba a cikin kyakkyawar shigarta ta black lace with silver. Wannan dinner sai dai kawai a ce san barka, amma an ci kuma an sha daga arziki na ɓangarori guda biyu. Can na hango Kaftin Manumfashi ya katame sai gabzawa amarya da ango liki yake tamkar ba wahala ya sha wajen tara kuɗin ba. Haka ma Momi ita ma ba a barta a baya ba, ta kwance bakin jaka kuma ta yi kara. Duk wani masoyin Amira dole ne ya taya ta murna da irin tagomashin alkhairin angon da ta samu irin Kazim. Daga fararen idanunta ta yi waɗanda aka ƙawata da kayan ƙawa ta fannin ado. Tana kallon Kazim ɗin wanda hankalinsa yake kan taron jama'ar da ke gurin, gabanta ne ya masifar faɗuwa da ta tuna irin ƙalubalen da ke gabanta. Shin ta yaya za ta iya fuskantar Kazim har ta gaya masa irin abin da ta aikata a rayuwarta? Ƙwalla ce ta ciko idanunta lokaci guda, tana shirin yin kuka ta ji an damƙe hannunta sosai alamar kada ta bari ƙwallar idonta ta zubo. Da sauri ta juyo tana kallon wanda ke riƙe da hannun nata, ba kowa bace illa Suhana. Dole ta sa Amira mayar da ƙwallar da ke idon nata. A haka dinner ɗin ta tashi kowa yana yaba taron. Cikin ikon Allah da hikimarsa, Anti Jamila ta dinga tsima amarya da magunguna na ban mamaki kuma masu inganci. Ita kanta Amiran ta ci canji a jikinta saboda yadda ƙasanta ya matse sosai. A kwana tashi babu wuya a gurin Allah, haka kuma komai na duniya yana da lokaci, sai dai idan ba a saka masa lokaci ba. Yau Lahadi ƙofar gidan na ahalin Jikamshi da ke Jan Bulo ya cika makil da jama'a. Can na hango daɗin Suhana ma ba a bar shi a baya ba, haka ma yaya Kaftin wanda ke sanye cikin riga da wando na shadda, an yi masa ɗinkin Muhammad, kansa babu hula. Abba ne zaune gefensa kuma Abu Sadiq ne wanda ya sha farar shadda tamkar shi ne angon. Suleiman ne ya ƙaraso gurin hannunsa ɗauke da Sadiq, shi ma ya zauna suna jiran ƙarasowar iyayen ango. Amira ce zaune kusa da gefen Momi, Suhana kanta na jingine da kafaɗinta. Ta yi shiru, sanye take cikin riga da zani na Super Holland wadda ta yi masifar karɓar jikinta. Wayarta da ke hannun Suhana ce ta ɗauki ruri. Hakan ya sa Suhana ta ɗauka tare da karawa a kunnenta. Shiru tai tana sauraron mai maganar kamar haka. Amira, ina fatan kina cikin ƙoshin lafiya kamar yadda nake fata. Sai dai al'amarin da muke fatan ni da ke ba zai yiwu ba, ma'ana ba zai yiwu mu kasance a ƙarƙashin inuwa ɗaya ba ni da ke. A firgice Suhana ta mai da kallonta ga screen ɗin wayar don tabbatar da maganar da take saurare, shin daga bakin wa take. Shiru tai tana sauraron mai maganar har ya gama magana sannan ya kashe wayar. Ta matso kusa da Momi cike da tashin hankali.
Ta sunkuya daidai kunnen Momi ta raɗa mata abin da yake faruwa. Miƙiya Momi ta yi da sauri, sannan ta fita waje tare da zaro wayarta daga cikin jakarta. Ta shiga kiran wayar Daddy. Bayan ta kira Daddy sun daɗe suna waya da shi, sannan ta kashe wayar ta dawo ta zauna. Ƙarfe 10 daidai aka shaida ɗaurin auren Khadija Abdulrahman Jikamshi Amira tare da angonta Captain Hamid Alkasim Malumfashi a kan sadaki ₦100,000 kacal. Zaro ido waje kaftin ne a lokacin da jama'a gurin suke shaida ɗaurin aurensa da matar da ba zaɓinsa ba. How is that possible a ce ma ya auri yarinyar da abokinsa ke shirin aure? Me yasa Daddy zai yi masa haka a lokacin da bai taɓa tsammani ba? Dafe kansa ya da sauri wanda ke barazanar sara masa, sannan ya fara furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dama ni ne zan fuskanci wannan babbar jarrabawar ba Dr. Kazim ba, hasbunallahu wa ni'mal wakil." Har aka gama ɗaurin auren, shi dai Hamid kamar wani mutum butumi haka ya zama. Mutane sai fama mika masa hannu suke suna masu taya shi murna. Haka fara watsewa bai samu zarafin iya furta ko da kalma guda ba. Zama ya kawai daga ɗan nesa da inda Daddy ke zaune yana ƙara bin sauran jama'ar da suka rage da kallo. Hannu Daddy ya miƙa wa Abba, fuskarsa ɗauke da ƙayataccen murmushi, ya ce, "Kaga al'amarin Allah ko Alhaji, wanda ba da shi aka saka ɗaurin aure ba amma kuma an ɗaura da shi." A jiya zuciya Abba ya saki sannan ya ce, "Sosai kuwa na gani, hakika ba mu da isassun kalmomin da za mu yi maka godiya, Alhaji Alkasim. Hakika ka cika mutumin kirkin da ya kamata a yi rubutu akan karamcinka da kuma mutuntakarka. Ina roƙon Allah ya saka maka da alkhairi ya kuma tsare maka zuriyarka daga dukkan abin ƙi. Yanda ka fitar da mu kunya, Allah Ubangiji ya rufa maka asirin duniya da na lahira. Allah ya tsare gabanka da kuma bayanka." Murmushi Daddy ya yi sannan ya ce, "Babu komai, ai duka yi wa kai ne, kuma ai ɗadin na kowa ne. Allah Ubangiji ya ban mu tare ya kuma ƙara zumunci. Amma kuma ku ai kuma ya kamata a yi muku godiya saboda kun ba mu ‘yarku sukutun ba tare da tunanin komai ba. Yanzu za mu tafi gida, insha Allah zuwa anjima za mu turo masu ɗauka amarya." Daddy ya faɗa tare da miƙewa tsaye kalli Hamid da ke nesa da shi ya ce, "Son, mu je ko?" Ba musu Hamid ya miƙe, zuciyarsa duk babu daɗi har suka je gida ya kasa cewa Daddy ƙala akan magana. Buɗe motar ya fita ya bar Daddy a ciki, direct sama ya haura ya wuce ɗakinsa tare da murzawa ƙofar key. Dafe kansa ya da duka hannayensa biyu yana ƙara nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin ta ya zai iya zama da macen da wani ɗan iska a gari ya santa daban? A rayuwarsa ya tsani macen da ta ɗauki aikata zina a baryinta, balle yau a ce shi ne zai auri matar da take fanko. To shin da me ma za ta burge shi? Duk abin da ke faruwa, Amira bata san wainar da ake toyawa ba, balle har ta san wanda aka ɗaura mata aure da shi. A hakan har yamma ta fara gabatowa. Daddy na shiga falon ya fara ƙoƙarin kiran family house ɗinsu da ke Malumfashi, nan ya shiga sanar da su abin da ke faruwa na batun auren Hamid ɗin, duk da cewar abin ya zo bagatatan tare da buƙatar a turo wasu daga cikin dangi don su ɗauko masa amarya. Sun jima suna wayar sannan ya katse waya. Can wajen ƙarfe 6 masu ɗauka amarya suka iso. A wannan lokacin Anti Jamila ta yi kuka, haka ma Amira, amma sam hakan bai hana ta yi wa Amira nasihar ta bi mijinta ba. Haka su masu Anti Hindu da Gwaggwa sun yi mata faɗa sosai akan zamantakewar aure tare da ba ta haƙuri akan dukkan abin da za ta tarar a zamanta da angon nata. Sannan suka damƙa ta a hannun mutanen Malumfashi. Masu sauraro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.